نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya, ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, na babban malamin musuluncin nan Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i, Allah maɗaukake ji kansa da rahama. Karatun da muke gabatar da shi a masallacin Bilal ibn Rabah da ke Tula Close, unguwar Fadamar Mada a cikin garin Bauchi. Yau 27 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1446, ya zo daidai da 27 ga watan 1 2025 kirgen miladiya. Wannan kuma shine darasinmu na 85, kashi da biyu a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu faɗan daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai. Lalle mu dage da karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, mu ci gaba da aiki da su kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu a cikin Alkur'ani. A daidai lokacin da ƙurar a social media cikin yaɗa-yaɗanta da take yaɗawa, ta yaɗa sharri, ta yaɗa alheri, haka nan social media ta ɗauko yaɗa masu da'awar Ƙur'ani zalla, ba ruwansu da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Ban san yadda za a yi addinin Musulunci ba tare da Annabi ba. Ni ban san yadda za a yi ba a ce a yi addinin Musulunci kuma ba tare da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Idan har ba za a yi aiki da maganganun annabin da Allah Maɗaukaki ya aiko shi da saƙon ba, ba za a yi koyi da ayyukan da shi ɗan aikan da ya zo da littafin daga Allah subhanahu wa ta'ala ba, to ban san da aikin wa za a yi koyi ba, ban san kuma yaya za a fahimci saƙon ma da ya zo daga wajen Allah Maɗaukakin sarki ba. Shi yasa Alƙur'ani cike yake da umarni da bin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ba yadda za a kai musulunci ne sai ka hada da maganar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa nazartu fil mushafi فوجدت طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم في 33 موضعا. الإمام أحمد بن
Na duba Alkur'ani na ga Allah ya yi umarni abi Annabi, abi manzan Allah, abi manzan Allah sau 33 a cikin Alkur'ani. Me yasa Allah maɗaukaki da ya cewa abi Annabi, abi Annabi, abi Annabi, in dai annabin ba abin bi ba ne? Haka nan al-Ajurri, al-Imam al-Ajurri shi yana faɗa, farada Allahu ala al-khalqi ta'atahu fi nayyifin wa 30 mawdi'an fi kitabihi. Yace Allah maɗaukaki ya farlanta wa halittu su bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su masa da'a, su masa da'a, ya ce sau 30 da wani abu a cikin Alkur'ani. Haka Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah yake cewa wa qad amara Allah bi da'ati rasulih sallallahu alaihi wa sallama fi akthar min 30 mawdi'an min al-Qur'ani. Allah maɗaukaki yayi umarni da abu annabin da ya aiko shi sama da 30 a cikin Alkur'ani. Wa qarana ta'atahu bi ta'atihi, ya hada ya gwama tsakanin biyayyarsa da biyayyar Annabi. Sau da yawa inda ya ce abi shi, sai ya ce kuma abi manzon Allah, abi Allah, abi manzon Allah, abi Allah, abi manzon Allah. Wa qarana mukhalafatahu bi mukhalafati wa mukhalafatahu, haka nan kuma Allah ya gwama saba wa Allah da saba wa Annabi. Idan ya ce kar ku saba wa Allah, sai ya ce kar ku saba wa manzo da kar ku saba mun, kar ku saba wa Annabi na.
Kama qarana bayna ismihi wasmihi, ya ce kamar yadda Allah yake yawan hadawa, ya hada sunansa da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fala yuzkaru Allahu illa dhukira ma'ahu, ba a taba ambatan Allah ba sai an ambaci Annabi alaihi salatu wassalam. To haka ba zai yiwu ka taɓa bin Allah ba sai ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mutane waɗanda yau akwai waɗanda Allah Maɗaukaki ya sa sun yi karatun Alkur'ani amma ba su mai da hankali akan ilimi ba. Wannan guguwar ta maganar Kala Kato, abin mamaki sai ga gardawa makaranta Alkur'ani a tsangaya sai ga suna ta shiga, saboda mutum ne ya iya Alkur'ani, ya samu tilawa, ya yi kyakkyawar tilawa, ya zama gwani har ma ya zama gangaren Alkur'ani, amma iya Alkur'anin ya tsaya, ko fassarar Alkur'anin ta hakika bai iya ba. Da haka shi abin da ya sani Alkur'ani ne. Duk wanda ya zo ya ziga masa Alkur'ani, ziga masa Alkur'ani, ya ce komai Alkur'ani ya ishe ka, sai ya ɗauka maganar gaskiya ce. Alhali so yake ya kautar da shi daga bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya mayar da shi bin sa. Dan duk wanda ya ce maka karka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ko makawa babu zai ɗora ka akan shi kuma ka bi shi ne, domin shi ne maka bayanin Qur'anin yanzu duk shi ne maka. Dan Qur'anin ma ai an Allah maɗaukaki bai saukar da shi da fasara ba. Wannan fasara da kake a wajen wa ka samu? A ina ka samu? A wajen wa ka samu wannan fasara da kake yi? In ka ce a wajen malaminka ne, eh, ka yadda ka bi malaminka, amma baka yadda ka bi Annabi ba. In a wajen malaminka ne, malaminka ba cikin Alkur'ani kabba inda Allah ya ce a bi shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ji magabata suna faɗa, Allah ya ce abi manzan Allah, abi manzan Allah sau 30 da wani abu a cikin Alkur'ani. Ya ce qul ati'ullaha war rasul, ka gaya musu ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. In suka juya baya, suka gibin Allah madaukakin sarki, suka gibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to sun zama kafirai. Domin ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In suka juya baya, suka gibin Allah, suka gibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zama miye? Sun zama kafirai. Shi yasa duk wanda ya ce ba ruwansa da hadisin Annabi kwata kwata, shi kawai Qur'ani ya ishe shi kadai, wannan fa kafiri ne, dan ya karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk abin da manzon Allah ya faɗa wajensa ƙarya ne. Duk abin da aka nakalto aka ruwaito manzon Allah ya faɗa ko manzon Allah ya aikata, duk a wajensa ƙarya ne. Duk wanda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko shakka babu wannan ba musulmi ba ne. Shi yasa al'amarin yana da girma. Kuma suka zo suka zo social media suna ta yadawa, haka ta ganin su yadda malaman sunna suke ta karatu a social media da malaman ɗariƙa suke ta karatu a social media, su ma haka suke ta yaɗa su. Yanzu har wa'azin jiha suna yi, har wa'azin ƙasa, irin yadda Izala suke haka suke. A taro a gaya wa mutane kar ku bi Annabi, ba ruwanku da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai Qur'ani kada ya ishe ku. Alhali ƙarya suke yi, za su haɗa Alƙur'ani ne da kuma ra'ayinsu su abi, su cakuɗa da ƙarya da gaskiya su ci abi. To Allah maɗaukaki cewa ya duk wanda yake so ya zama musulmi to ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamuna. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ko kwa samu rahama. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ya bi Allah ya bi manzon Allah, faqad faza fawzan azima. To wannan ya rabauta rabo wanda yake mai yawan gaske. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'una. Ya ku masu imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kada ku juya baya anhu, kada ku juya baya wa Annabi, alhali kuna jin abin da Allah yake faɗa. Wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizuna. Wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, waɗannan su ne masu rabo. Wa man yuti illaha wa rasulahu, wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Haka Allah maɗaukaki ta maimaita a cikin Alkur'ani. Nan za mu ga cewa Allah maɗaukaki ya ce wa man yuti rasula faqad aba Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Shi ka'ida, in dai ka bi Annabi to Allah ka bi. In dai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah ka bi. A cikin Alkur'ani wani lokacin Allah maɗaukaki zai maimaita fi'ili in zai ce abi Allah, abi manzon Allah, wani lokacin ba zai maimaita ba. Nan yanzu ayoyin da muka karanta za ku ga Allah maɗaukaki baya maimaita fi'ilin. Qul ati'ullaha war rasula, Ati'ullaha war rasula, ba ce ati'ullaha wa ati'ur rasula ba nan. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Saboda sau da yawa umarnin manzon Allah dama umarnin Allah ne. Allah ya ba da umarni, manzon Allah ya ƙara ta'kidi, ya ƙara bayyana wa mutane cewa ku zo ku bi umarnin Allah ɗin nan, kuma ga yadda Allah yake so a yi abin. Kaga wannan umarnin Allah ne, manzon Allah yake ci gaba da kira a kai, sannan kuma yake bayyana wa mutane ga da yadda za su bi annabi, ga yadda za su bi Allah subhanahu wataala. Amma wani lokacin saboda Allah ya gaya maka ka gane da'ar manzon Allah takan zama istiqlali, takan zama istiqlali, ma'ana ya zama babu umarnin Allah ma kwata kwata a wurin, sai umarnin wa? Umarnin annabi shi kadai, amma wajibi ne ka bi. Kar ka ce sai umarnin annabin ya zama umarnin Allah a cikin Alkur'ani kafin ka bi. A'a, wani lokacin babu umarnin a cikin Alkur'ani, amma umarnin daga Allah ne, saboda manzon Allah dan aikan Allah ne. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdharu fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Allah ya ce wa ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'ur rasula, kuma ku bi manzon Allah. Nan ya maimaita fi'ilin saboda nan ka gane cewa ashe akan iya samun abin da manzon Allah yayi umarni ba a cikin Alkur'ani yake ba kwata-kwata, amma wannan isarwan saƙon da yake saƙon waye? Saƙon Allah ne. Da aka ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdharu fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Abin da yake kan manzon mu shine isar da sako. Kenan umarnin manzon Allah saƙon waye yake isarwa? Sakon Allah subhanahu wataala. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wala tubtilu a'malakum, kada ku ruguza ayyukanku. Wannan yake nuna ashe in ka ce kai ba za ka bi annabi ba gaba ɗaya, ba ruwanka da maganar annabi, ba ruwanka da aikin annabi. Haba jama'a, musulmi ya ce ba ruwansa da maganar manzon Allah, ba ruwansa da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi yasa abin da zaka lura da shi a galibin wasu abubuwa, za ka iya samun wasu hanyoyin ma kurakurai ne, amma ka iya samun wasu malamai a karnoni da suka wuce da yawa, wani lokacin tun lokacin tabi'ai za ka samu wani abun kuskure ne, amma wani tabi'in yana kai, saboda ba masumai ba ne su. Amma a ce maka yau ga wani shi ya ce ƙur'ani kadai ne riƙe, ba ruwansa da maganar annabi alaihi salatu wasallam, ba ruwansa da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa samu a cikin magabata ba, kwata kwata ba za ka samu. Wani shiririta ne kawai ya zo a baya, can ƙarshen baya, wai mutum ya ce har ya buga ƙirji kuma yana maganar musulmi ne shi, ya ce shi ba ruwansa da maganar annabi. Don haka duk hadisan da suka zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, Musnad na Imam Ahmad, Sunan na Darimi, Al-Baihaqi, Al-Mustadrak na abin nan na Al-Hakim, Sahih Ibn Khuzaimah, duk littattafan musulunci gaba da duk a wajen sa waɗannan ƙarya ne. Amma shi magana ce da yake kuma gaskiya ce. Mutum saboda tsabar kangarewa Allah da san batar da mutane, za ka zo ka samu yadda muke da masallacin nan haka suke da masallaci, yadda za mu kira sallah haka suke kiran sallah, yadda muke ikama haka suke ikama, yadda muke tsayuwa mai karatun Fatiha da sura haka suke tsayawa su, yadda muke ruku haka suke yi, yadda muke dagowa da garku haka suke yi, yadda muke sujjada haka suke yi, yadda muke dagowa haka suke, duk yadda muke yin sallah haka suke yi. Amma wai su Qur'ani zalla. Kuma ina suka samu wannan abu? Ina ka samu? Ina kace aka cika ikama? Ina cikin Alqur'ani? Ina ikama take a cikin Alqur'ani? Ina ga daka mata sala? Ina hayya ala salati? Ina hayya ala fala a cikin Alqur'ani? Zai ce maka ai shi kiran sallah, ai Alqur'ani ya ce a kira sallah. Eh, da ya ce a kira ya ga maka yadda za a kira? Mu yadda za a kira din agun wa muka samu? Agun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma agun wa ka samu? Ya ce a to ai shi kiran sallah kawai an ce a kira mutane su sallah ne, ko yaya ma aka kira yayi. Amma mu tunda ba gama da larabci, shi yasa da muka jin da larabawa suke mu muka ɗauka mu dai. Ka ji mutukura. Yanzu kenan ba agun annabi yake koyan addini ba, agun wa yake koya? Agun larabawa. Agun larabawa yake koya.
Duk kangarewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Shi yasa kwanaki suka ta rikice tsakaninsu, wasu da suka yanka kare suna aka yi, wani haihuwa aka masa yankan da zai na suna a Kaduna, kawai sai ne muka kare yanka. Aka ce kare kuma ce kware ku duk Qur'ani bayan da aka ce kar a ci kare, kuma duk abin da aka haramta Allah ya faɗa. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب. Yace iya abin da aka samu kenan haramci a Qur'ani, duk abin da ba wannan ba, ba wani Qur'ani bai haramta ba. Wani da ransa ya ɓaci a cikin malaman, yana ganin za a bata musu tafiya, ya zo ya lacca ya ce ai duk wanda ya ce kare ma halal ne, duk wanda ya ci kare kafiri ne. Suka ce to kawo mana inda Qur'ani ya ce duk wanda ya ci kare kafiri ne. Ba ka ce Qur'ani zalla zai ba? Ka ce duk wanda ya ci kare kafiri, to ga ya mana ina Qur'ani ya ce duk wanda ya ci kare kafiri. Allah ya sauka. Jama'a, yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ta zo, dole ne in mutum zai musulunci sai ya yi da ita. Babu yadda za a yi ka raba gari da sunnar Annabi kuma ka ce musulunci kake. Da haka mu ci gaba da karanta sunnar Annabi, mu ci gaba da aiki da ita, mu riga yaɗa ta. Yadda masu barna suke yaɗa barnarsu a social media, mu ci gaba da yaɗa gaskiya, mu ci gaba da yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, mu daina zagin malamai, mu rinka yaɗa abin da suke na sunnar. Yau malamai sun zama wato kowa, ɗalibi da ma wanda ba ɗalibi ba, almajiri da wanda ba almajiri ba, da wanda iya haɗa baki da wanda bai haɗa baki ba, duk an iya zagin malami. Kaddara malamin kuskure yayi, wa ya sa ka in wani yayi kuskure sai ka shiga social media ka zage shi? Wa ya sa ka? Allah ya sauka. Allah maɗaukaki ka shiryar da mu. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan Alkur'ani da sunnar annabinka sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tashi hadithin Samura dan Jundub radiyallahu ta'ala anhu a cikin Kitabul Janaiz ko? Malam ya ce wa an Samura ibn Jundub radiyallahu anhu ma qala sallaitu wara annabi sallallahu alaihi wa sallama ala imra'atin matat fi nifasiha faqama wasdaha, muttafaqun alaihi. Hadithin Samura dan Jundub, Allah madaukake kara masa yadda, ya ce sallaitu wara annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na yi sallah a bayan Annabi alaihi salatu wassalam ala imra'atin, akan wata mata, matat fi nifasiha, ta yi sallah a cikin bikinta, faqama wasdaha, sai Annabi ya tsaya a tsakiyarta. Na tsallake ne? Matat fi nifasiha, ta mutu a cikin bikinta, faqama wasdaha, sai Annabi ya tsaya a tsakiyarta. Muttafaqun alaihi, hadith al-Imam al-Bukhari da Muslim. Wato mata ce ta mutu a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan matar ta mutu tana cikin biki. Da Annabi ya zo zai yi mata sallah, sai ya tsaya a tsakiyar ta yi sallah. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallah ya tsaya a tsakiyarta? Me yasa bai tsaya a wajen kai ba? Me yasa bai tsaya a wajen kafa ba? Sai ya tsaya a tsakiyarta. Shin ya tsaya a tsakiyarta saboda ita mace ce, ko ya tsaya a tsakiyarta saboda tana biki ne? Abin da ake cewa takhrijul manat. Wannan yasa sai malamai suka ce a tahqiqul manat, wato tabbatar da illar da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata sallah ya tsaya a tsakiyarta, kasancewar ta mace ce, ma wai dan tana biki ba ne. Suka ce kenan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama idan liman zai yi sallah wa mace, sunna shine tsaya a tsakiyarta. Namiji fa, wasu suka ce mu mun ga ingantaccen hadisi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah wa mata ya tsaya a tsakiyarta. Ba mu ga hadisi ingantacce da ya zo Akan namiji ina ake tsayawa ba. Dan haka suka ce shi namiji duk inda ka tsaya yayi. Suka ce fa su suka ce ba su ga hadisi da inganta ba. Haka wasu daga cikin malamai suka ce suna ganin hakan a yalwace yake ne, ko ina zaka iya tsayawa. A bayan ingantacciyar magana akwai hadisi da inganta daga annabi, daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo cikin sunan na Abu Dawud da sunan na Ibn Majah. Ibn Hazm al-Zahiri ya inganta hadisin a cikin littafinsa Al-Muhalla. Haka nan Ibn Mulaqqin shi ma ya inganta shi. Haka Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani shi ma ya inganta hadisin. Abu Ghalib yake cewa ra'aitu Anas ibn Malik ala janazati rajulin, ya ce na ga Anas ɗan Malik akan jana'izar wani mutum, faqama hiyala ra'sihi, sai ya ce a setin kansa. Faji'a bi janazatin ukhra bi imra'atin, sai aka zo masa da wata jana'izar wata mata kuma. Faqalu ya Aba Hamza tasalli alaiha, suka ce wa Anas ɗan Malik, ya Aba Hamza, alkunyarsa kenan, ka yi mata sallah. Faqama hiyala wasat sarir, sai ya tsaya a tsakiyar gadon, a tsakiyar makarar. Sai aka tambaye shi, ah, yaya wancan ka tsaya a wajen kai, wannan kuma ka tsaya a tsakiyar ta? Sai ya ce haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yanayi. Wannan mai sa hujja ba? Aikin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu mu da yake mun ce za mu yi aiki da sunnar Manzon Allah, shi yasa muka san yaya ake yin sallar janaza. Shi dan kalaka to sai dai ya ce maka eh, sallar janaza ta zo. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa fasiquna. An ce Allah madaukake ce wa manzon Allah kada kai sallah wa kowa daga cikin su da suka mutu, kar ka tsaya a kabarin kowa kai masa sallah, kar ka kowa sallah daga cikin su, kar ka tsaya akan kabarin su saboda sun mutu suna kafirai. Kenan wanda ya mutu yana mumini fa za ka yi masa sallah kenan. To hujjar su kenan. Amma kada mai sai ake yin sallar, irin sallah azhar ne, ayi ruku ayi sujada, ko ya ake yi? Da zaran ya gaya maka wani abu ga yadda za a yi wannan sallar, to maganar sa ce da yake gaya maka, dan babu a cikin Alkur'ani. Ya ƙi maganar manzon Allah amma ya yarda da maganar sa shi da zai faɗa a ɗauka aiki da ita. Allah ka raba mu da son rai. In Allah maɗaukaki ya ga daman halakar da mutum, wato bayan da ka iya da shi. Amma hankali na gaskiya ba zai taɓa nuna maka cewa ai musulunci ba tare da bin annabi ba, ai musulunci ne ba tare da bin annabi ba zai yi ba. Maganar annabin ma kanta sallallahu alaihi wasallama kana buƙatar wani maka bayani. Shi yasa ake ɗaukar maganar sahabbai, maganar tabi'ai, maganar tabi'ut tabi'ina da manya-manyan malamai da suka zo, saboda fahimtar maganar annabin kanta tana buƙatar wani wanda zai taimake ka, ballantana alkur'ani. Dan haka sunna shine a tsaya a tsakiyar mace, liman ya tsaya a tsakiyar ta inda ya bata sallah. Sunna kuma idan mutum zai sallah a namiji, liman ya tsaya a wajen setin kansa, kamar yadda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma da Anas ya ce haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat wallahi laqad salla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala ibnai bayda fil masjid, rawahu Muslim. Hadithin na Aisha Allah kara mata yadda, tace wallahi na rantse da Allah, laqad salla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, haqiqa manzon Allah yayi salla ala ibnai bayda, akan ƴaƴan bayda, fil masjidi, a masallaci. Rawahu Muslim. Wannan hadithin al-Imam Muslim ya fitar da shi. Wannan hadisi yana da kissa. Asali kamar yadda ya gabata a baya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama galibin sallarsa ta jana'iza a wajen masallaci yake, ba a cikin masallaci ba. Muka ce ta kudu maso gabar Da masallacin Annabi alaihi salatu wasalam akwai fili. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallar jana'iza. Galibin sallar jana'iza an zo manzo Allah ne yake zuwa. A nan yi sallar Najashi, salatul ghaib da aka yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a cikin masallacin ma sai dai dan kaɗan ne. Wasu ba su sani ba cikin sahabbai, wasu kuma sun manta. Lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi guda 10 nan da manzon Allah ya musu albishir da aljanna, da ya rasu, Nana Aisha ta ce sai muna kwaɗayin mu masa sallah mu ma. Sai muka ce a kawo shi masallaci dan wa masa sallah. A wata riwaya suka ce su ma a wuce musu da su, a wuce da shi ta wajen masallaci su ma su samu su yi masa sallah. Sai wasu daga ciki suke cewa ai ba a yin sallar jana'iza a masallaci. Shine na Aisha take tuna musu, tace kai mutane ba su da suna da saurin mantuwa. Kun manta ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa ƴaƴan Bayda sallar jana'iza kuma a cikin masallaci? Shine take tuna musu. An fahimta ko? Bayda ɗin nan sunan wata mata ce, ana jingina ƴaƴan zuwa gare ta, Sahal da Suhail, ƴaƴan Wahab ibn Rabi'a al-Qurashi. Amma Bayda din wato laƙabi ne na mamansu. Asali sunanta ita ma Da'at bintu Jahdab sunanta kenan. Amma wani lokacin mutum yakan shahara da jingina shi zuwa ga sunan mahaifiyarsa ko ma wani sunan kakarsa, za ka samu sai ana jingina shi zuwa gare ta, la'alla ko saboda shahararta ko saboda wani dalili. To sai ake cewa sai ibnai Bayda, ƴaƴan Bayda, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu sallah ne a cikin masallaci. Wannan yake nuna halaccin yin sallar jana'iza a cikin masallaci, amma dai abin da aka fi so shine ne yi a wajen masallaci, dai shine abin da manzon Allah fi yawan yi. Wasu malamai suka ce manzon Allah yayi ne li bayanil jawaz, makaruhi ne suka ce, an makaruhi ne a cikin masallaci, amma annabi yayi ne dan ya bayyana halalci. Annabi yakan yi aikin da makaruhi ne wani lokaci dan ya bayyana wa mutane halal ne. Kun san an ci abu makaruhi ne, to yana nuna me halal ne ya aikata, in kai baka yi laifi ba. Amma dai abin da aka fi so shine ai wancan da ai. وعن عبد الرحمن بن أبي ليلى رضي الله عنه قال كان زيد بن أرقم يكبر على جنائزنا أربعا، وأنه كبر على جنازة خمسا، فسألته فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبرها. رواه مسلم والأربعة. حديث عبد الرحمن ابن أبي ليلى، الله مدوكake kara masa yadda, ya ce kana Zaid ibn Arqam, Zaid dan Arqam ya kasance yukabbiru ala janaizina arba'an, yana jana'iza, yana kabbara wa jana'izar mu huɗu. Haka yake Zaid dan Arqam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan jana'izar mu ta zo yana mata kabbara huɗu ne. Wa annahu kabbara ala janazatin khamsan, annabi sallallahu alaihi wa sallama a wata rana shi Zaid dan Arqam sai yayi kabbara bakwai, ai kabbara biyar. Fasa'altuhu, sai na tambaye shi, faqala, sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yukabbiruha, annabi yakan yi su, yakan yi kabbara biyar din. Haka Zaid dan Arqam radiyallahu ta'ala anhu ya ce. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya fitar da shi, haka nan al-a'immatul arba'a cikin sunanul arba'a, Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da kuma Ibn Majah duk sun fitar da wannan hadisi. Yana daga cikin abin da malamai suka ƙara wa juna ilimi, shin kabbara nawa ake yi wa gawa? Ana kuma maganar masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan yan kalaka ta ba san kabbara nawa suke yi ba. Ko wani ya taba sallah da su ya gani? Wa ya taba sallah jana'iza a wajen yan kalaka ta ya gaya mana ya suke yi? Tunda ba za su bi annabi ba, a gunwa za su koyi sallar gawarsu?
To mu Zaidu dan Arkam yana yin huɗu, wata rana sai yin biyar. Aka ce me yasa? Yace saboda annabi yana yin biyar din ma. Wannan yake nuna cewa mu fa mukan koyo ibadar mu ne daga wajen wa? Daga wajen annabi alaihi salatu wasallam. Ba kawai abin da molan kanmu ya ba mu shikenan sai mu aikata ba. A'a, wannan ga alaka ta kenan. To malamai suna ƙara wa juna ilimi akan shin kabbara nawa ne ake yi, ko kuma ƙarasa hadisan kabarbarin sai mu haɗa su yi bayani akan su duka. Wa an Ali radiyallahu anhu annahu kabbara ala Suhail ibn Hanif, ala Sahal ibn Hanif sittan, wa qala innahu badri, rawahu Sa'id ibn Mansur wa asluhu fil Bukhari. Hadithan Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, annahu kabbara ala Sahal ibn Hanif, yayi kabbara wa Sahal dan Hanif sittan, ya basa kabbara shida. Wa qala, ya ce innahu badariyun, ya ce saboda shi badari ne, ya halarci yaƙin Badar. Yace Sa'id ibn Mansur ya fitar da wannan hadisi cikin sunan ɗinsa, wa asluhu fil Bukhari, amma asalin hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yukabbiru ala janaizina arba'an wa yaqra'u bi fatihatil kitabi fi at-takbirati al-ula, rawahu Shafi'i bi isnadin da'if. Hadithin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yukabbiru, manzon Allah yana yin kabbara ala janaizina, akan janaizan mu, arba'an, kabbara huɗu, wa yaqra'u bi fatihatil kitabi, yana karanta Fatiha fi takbiratil ula, a kabbara ta farko. Rawahu Shafi'i, al-Imam Shafi'i ne ya ruwaito wannan hadithin bi isnadin da'if, amma da isnadi wanda yake mai rauni. Na'am, waɗannan su ne hadisan da al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ya kawo akan kabarbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama akan jana'iza. Hadisin farko hadisin Zaid dan Arqam. Mun ga yayi kabbara huɗu, yayi kabbara biyar ko? Kuma ya ce duk manzon Allah yana yi. Sai hadisin Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, wanda yayi kabbara shi kuma guda nawa? Guda shida. Aka tambaye shi me yasa yayi, sai ya ce innahu badari, ya ce ai ya je yaƙin Badar. Sa'id ibn Mansur ne ya fitar da hadisin cikin sunan, amma asalin hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Mun yi magana akan idan al-Imam Ibn Hajar ya ce wa asluhu fil Bukhari ko asluhu fil sahihain, wani zai ce tunda asali yana cikin Sahih Bukhari me yasa bai kawo shi ba, sai kawo hadisin Sa'id, wanda hadisin sunan, hadisin da ke cikin sunan Sa'id ibn Mansur ba lalle ne zama nagartacce ingantacce ba, sabanin hadisin Bukhari. Asalin hadisin, asalin maganan tana nan a cikin Sahih Bukhari, amma lafazin da saƙon zai isa a ciki babu shi. Dan yanda ya zo cikin Sahih Bukhari annahu kabbara ala Sahal ibn Hanif, kawai yayi kabbara wa Sahal dan Hanif, ba a faɗa adadin kabbarar ba. To shi kuma abin da yasa ya kawo wannan riwayar dama dan ya bayyana adadi guda nawa? Guda shida ne. Dan haka in ya kawo hadisin Bukhari to babu magana shida a ciki, shi kuma yana sa ya kabbara shida ne. Wannan yasa malamai suka yi tattauna akan shin kabbara nawa ake. Jumhurin malamai tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'in sun tafi akan cewa mafi yawan malamai, mun ce jumhur, sun tafi akan cewa kabbara huɗu ake. Su a wajen su kabbara huɗu ake. Akwai wanda suke ganin cewa duk wani hadisi da ya zo da kabbara fiye da huɗu ko ƙasa da huɗu, dan akwai ƙasa da haka ba, suna ganin duk hadisin da ya zo da kabbara ƙasa da huɗu ko sama da huɗu mansukh ne, an shafe hukuncinsa. Suka ce tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama yawa Najashi kabbara huɗu, ba a taɓa ruwaitowa bayan wannan kuma ya sake yin wata kabbarar ba sama da huɗu ba ko ƙasa da huɗu ba. Da haka sallar da aka yi wa Najashi ta shafe dukkan hadisan da suka gabata.
Ke zama kabbara nawa ake yi? Kabbara huɗu ake. Kenan wannan kabbara hudun ita ce sunnar da dukkan malamai suka gamsu da ita. A fahimci wannan kalmar. Kabbara hudun nan ita ce dukkan malamai na sunna suka haɗu akan cewa sunna ce. Duk wanda ba ita ba akwai saɓani, sunna ne ko ba sunna ba. Kullum ina gaya mana cewa mu yi ƙoƙari wajen riko da sunnar da babu saɓani akan sunnar mai saɓani. Wannan sunnar da ba saɓani, wannan mai saɓani, ni ina ganin ya kamata ka ɗauki sunnar da babu saɓani ka huta akan sunnar da take mai saɓani ne. An ruwaito kabbara uku, amma wata ran Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu yayi sallar jana'iza sai kabbara uku, sai aka ce masa kabbara uku baka yi, sai ya juya ya ƙara ta huɗu, dan ya nuna cewa guda ukun nawa ne, guda ukun kuskure yayi, bai nufi yi ba. Inda sunna ne yin ukun sai ya bari, sai ce ta ukun ma sunna ne, amma wannan yake nuna kenan shi ma mai a wajensa me sai an yi huɗu. To amma an ruwaito kamar yadda muka ruwaito magana Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, shi yana ganin cewa kabarbarin nan ana yi wa mutum ne gwargwadon yadda ake ganin darajarsa. Shi yasa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka je Badar to sai musu shida, waɗanda ba su je ba sai musu biyar, waɗanda ba sahabbai ba ne sai musu huɗu. Kaga yana nuna kenan me shi gwargwadon girman ka a musulunci yana ganin gwargwadon me kabbarar da za a yi maka. An fahimta ko? Amma dai kamar yadda na faɗa, mafi yawan malamai sun tafi akan hudun nan ya shafe duk wanda ba shi ba, kuma ita ce sunna da babu kura a kanta, babu wani saɓani a kai, tsayawa a kanta gaskiya ya fi. Amma idan wani ya ɗauki wannan dalilin ko wani yayi, ba za mu ce masa yayi kuskure ba, inda akwai yana da magabata waɗanda suka tafi a kai. An fahimta ko? Hadithin Jabir kuma shi ya tabbatar da kabarbari guda huɗu ne. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yukabbiru ala janaizina arba'an, yana kabarbari huɗu ne wa jana'izar mu. Wa yaqra'u bi fatihatil kitabi, yana karanta Fatiha fi takbiratil ula, a kabbara ta farko. Shi wannan yana tabbatar da raka kabbara huɗu, sannan kuma ƙari akai yana tabbatar da karatun Fatiha. Sai dai shi kuma hadisi ne da'ifi. Malamai suna tattaunawa akan karanta Fatiha a sallar gawa, shin ana karanta Fatiha ko ba a karantawa? Za mu zo a hadisai akan wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi dai wannan hadisin bai inganta ba, al-Imam Shafi'i da ya fitar da shi cikin Musnad, kuma daga malamin sa Ibn Abi Yahya, shi kuma matruki ne. Ya rawaito hadisi ne daga malamin sa Ibn Abi Yahya, huwa matruk. Na haka hadisin ya zama mai rauni, saboda hadisin matruki ba a karɓa. Wasu malaman ma suka kara da cewa a cikin isnadin ma akwai Ibrahim ibn Muhammad daga Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil daga Jabir dan Abdullah radiyallahu ta'ala anhu. To shi Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil ibn Abi Talib al-Hashimi suna cewa saduq ne fi hadithihi lin, hadisin sa yana da rauni kaɗan. In ya samu wasu da suka goyi bayan sai kan iya tashi, amma matsalarsa ta biyu kuma a ƙarshen rayuwarsa ya samu jirkicewa. Idan malami ya canza, to malaman hadisi su ma sai su canza masa matsaya. Wani lokacin girma shekaru, wani lokacin ɗawainiya takan sa mutum abin da yake iya yi da sai ya zama ba iya yi. Irin abin da kwakwalwarsa take iya yi yanzu ba za ta iya yi ba. Irin abin da yake iya halartowa ya faɗa na haddasa zai iya yi, yake yi da yana ƙuruciya, lokacin da girma ya kama shi ba zai iya yi ba, ko lokacin da mas'uliya ta yi masa yawa.
To in ya canza, su ma zai canza matsayi a kansa. In ana karɓan hadisinsa da, in ya samu jirkicewa, sai a ce to duk daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ya samu matsala, don haka daga wannan lokacin ba a karɓan hadisinsa. Almajiransa da suka karatu a farko sai a karɓi nasu, waɗanda suka karatu daga baya ba za a karɓa ba. Idan hadisin ya cakuɗe, ba a gane ba a wajen almajiran farko aka yi ko almajiran ƙarshe ne, shikenan sai a ajiye shi, ba za a aiki da shi ba. To ya ƙara samun wannan matsalar shi ta biyu. Da haka dai wannan hadisi ne wanda yake mai rauni. Wa an Talha ibn Abdullah ibn Auf radiyallahu anhu qala: sallaitu khalfa ibn Abbas ala janazatin faqara'a bi fatihatil kitab faqala: liya'lamu annaha sunnah. Rawahu al-Bukhari. Hadisin Talha ibn Abdullah ibn Auf, Allah ya kara masa yadda, ya ce sallaitu khalfa ibn Abbas, ya ce na yi sallah a bayan Abdullahi dan Abbasin ala janazatin, akan wata jana'iza, fa qara'a bi fatihatil kitabi, ya karanta Fatiha, fa qala, zai ce li alamu annaha sunna, ya ce dan mutane su san sunna ne, dan su san me sunna ne, shi yasa yi haka. To wannan hadisin yana daga cikin abin da malaman da suka ce ana karanta Fatiha suka yi riko da shi, domin ka karara Abdullahi dan Abbasin ya karanta Fatiha, har ma ya karanta a bayyane. Ya karanta a bayyane ne, ya ce liya'lamu annaha sunna, dan mutane su san karanta Fatihar sunna ce. Ai ba abin da kai wannan bayyana cewa sunnar Annabi ce karantawa, domin Abdullahi dan Abbas zai ce liya'lamu annaha sunna, dan su san sunna ne. Sunnar wa yake nufi? Akwai sunnar da zai nufa an ba sunnar Annabi ba? Da zaran sahabin manzon Allah ya ce ina sunna, to babu wani abin da zai zo maka ƙwaƙwalwa in ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya shahara a mazhabar Malikiya cewa ba a karanta Fatiha. Abin da ake yi, ana kirari wa Allah da yabo. Za ga galibi a cikin littattafan fiqhun Malikiya ana kawowa wasu yabo da kirari da ake wa Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba a kawo karanta Fatiha. Alhamdulillahi alladhi amata wa ahya, walhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta, lahu al-azmatu wa thana'u ko wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan duk kirari ne wa Allah da yabo. Wasu sun yi tawili wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas, suka ce shi Abdullahi dan Abbas ba wai ya karanta Fatiha a matsayin ta na Fatiha ba ne, a ya karanta Fatiha ne saboda ita ma yabo ne ga Allah. Ai ita ma yabo ne ga Allah, kuma gaskiya ne, yabo ga Allah ne. Amma tun da dai ita ma yabo ne ga Allah, to a karanta ta man kawai a huta, ba sai a karanta ta ba. Al-Imam al-Bukhari ya kulla babi akan wannan babin karanta Fatiha a cikin surar, a cikin sallar jana'iza. Sai ya buɗe da faɗin Allah maɗaukaki: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Abin da yake nufi, ai ita ma sallah ce, ko ba sallah bace? Allah ya kira ta wala tusalli, kaga sallah ce ita ma. Kuma sai ya biyo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Ya hada wannan ayar da wannan hadisin dan ya fitar maka da natijar cewa sallar jana'iza ita ma sallah ce, kuma Annabi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Da haka gaskiya abin da ya fi ƙarfin hujja nan, karanta Fatiha a cikin sallar jana'iza. An gane ko? Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka za mu fahimci wannan a cikin wannan hadisin, mashru'iyyar karanta Fatiha bayan an kabbara farko. Sannan ashe kuma sunna ce, ba za mu, wato halal ne idan mutane ba su san me ake karantawa ba, liman ya karanta a bayyane dan su ji irin abin da ake karantawa.
Amma kar ya zama abin yau da kullum. In ka je wani wuri ba su san me ake yi a jana'iza ba, kana so me su koya, sai ka musu a bayyana a fili don su koya lokaci ɗaya, to babu laifi. Amma yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, to ba sunna bace haka. Allah ya samu dace. وعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فحفظت من دعائه: اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. رواه مسلم. حديث عوف بن مالك، الله يكرم سيده، ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala janazatin, manzon Allah yayi sallah wa wata janaza. Fa hafiztu min du'aihi, sai na haddace a cikin daga cikin addu'arsa, wato na haddace daga cikin addu'ar da annabi yake yi. Wannan yake nuna ba duka ya haddace ba kenan, ya haddato abin da ya haddato ne. Daga cikin abin da ya haddace, Allahumma ighfir lahu, yana Allah ka gafarta masa, warhamhu, Allah ka yi masa rahama, wa'afihi, Allah ka zaunar da shi lafiya, wa'fu anhu, ka yi masa afuwa, wa akrim nuzulahu, ka girmama karɓarsa, wa wasi madkhalahu, ka yalwata mashigarsa, wagsilhu, Allah ka wanke shi, bilma'i, da ruwa, wa thalji, da kankara, wal baradi, da dusar kankara, wa naqqihi, ka tsaftace shi, min al khataya, daga kurakurai, kama yunqqa thawb al abyad, kamar yadda ake tsaftacewa farin tufafi, min ad-danas, daga datti, wa abdilhu daran, ka canza masa gida, khairan min darihi, wanda yafi gidansa alheri, wa ahlan, ka canza masa iyalai, khairan min ahlihi, wanda suka fi iyalansa, wa adkhilhu aljannata, ka shigar da shi aljanna, wa qihi fitnatal qabri, ka kiyaye shi azabar kabari, wa azaban nari, da kuma azabar wuta. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ne ya fitar da wani hadisi. Al-Imam Muslim din kuma ya kara a ƙarshe wanda shi malam bai kawo ba. Wa qala Auf ibn Malik, sai Auf ibn Malik a ƙarshen hadisin sai ya ce, fatamannaitu allau kuntu anal mayitu, ya ce sai na yi burin ina ma a ce ni ne wannan mamacin, ina ma a ce ni ne manzon Allah ya mai irin wannan addu'ar. Wannan banda yaqini ba, banda yaqinin sahabbai, banda zunzurutun imanin sahabbai ba, wa zai iya wannan? Ai sai ƙarfin imani. Kar ka ga kaman abin wasa ne. Wani ko cewa kai yanzu a kashe shi zai tafi aljanna, sai ya ce a dan jinkinta masa da in ya so a bar masa aljannar kan yana so, amma dan bashi ya dan kara mana, ko ba haka ba ne? Saboda irin addu'o'in da ya ji manzon Allah yana yi wa wannan mamacin, kuma ya san irin yadda addu'ar annabi take, ya ce ina ma a ce shi ne. Kenan wannan yana daga cikin irin addu'o'in da ake so a yi wa mamaci. Kabbara farko an karanta Fatiha, ya gabata ko a karanta Fatiha. Kabbara ta biyu a yi salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kabbara ta uku sai a yi addu'o'i wa mamaci. In aka kabbara ta huɗu kana da zaɓi, ko ka sake yin addu'a ka haɗa da sauran al'ummar musulmai, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal mayyitina, Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman, Allahumma la taftinna ba'dahu wa la tahrimna ajrahu. Irin waɗannan addu'o'i in ka so bayan kayi kabbara ta huɗu
Za ka yi kafin kai sallama kuma. In ka so kuma kana yin kabbara sai kai sallama. Haka ake yin sallar jana'iza. A nuskar ku haka yake kama yunaqqa thawbul abyadu? Yawwa. A nuska ta kama yunaqqa thawbul abyadu. Amma a wasu nusakh din kama naqaital abi, kama naqaital thawbal abyad, kama naqaita thawbal abyad min ad-danas. Naqaita fi'lu madin ne. Naqa, naqaita fi'li da fa'ili. Yunaqqa kuma bina'un lima lam yusamma fa'iluhu ne, bina'un lil majhul. Kama yunaqqa, kamar yadda ake wankewa. Kama naqaita kuma kamar yadda ka wanke, ka tsaftace. To amma asalin hadithin kama naqaita yake. Da Allah in an ruwayoyi za a iya samu akwai rabar ruwa da ta zo kama yunaqqa thawbal abyad, amma a cikin sai Muslim din kama naqaita ath-thawb al-abyad ne min ad-danas. Wannan hadithin yana nuna mana irin addu'o'in da ake so a yi mamaci, kamar yadda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi yana roƙa wa mamaci gafara da rahama da zaman lafiya a lahira da kuma afuwar Allah. Nan ba a samu afuwa ba akwai matsala. Kullum cikin laifi bawa yake, kullum cikin kurakure da ganganci. In ba a samu afuwar Allah ba akwai matsala. Ikrami kuma wa akrim nuzulahu, a ce kana zuwa a karɓe ka, an ce wai daga karɓanka kake gane masaukinka, daga irin tarban da aka yi maka za ka gane ya matsayinka yake. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana roƙa masa a yalwata masa mashigarsa, wasi' madkhalahu. Anan ana nufin kabari, a yalwata masa kabarinsa. Annabi yana addu'a wa mamaci yana cewa Allahumma wasi qabrahu, Allah ka yalwata kabari. Mumini in ya shiga kabarin sai a buɗa masa shi, ya saki ya bararraje, ka masa ni'ima. Allah ka sanya mu cikin ni'imar. Kafiri kuma a ƙara matse shi, Allah ka tsare mu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙa masa Allah ya tsare shi daga azabar kabari, ko ce tambayar kabari. Fitnatul qabr shine tambayar da ake wa mutum a cikin kabari, wanda ita take kawo sakamako mai kyau ko mara kyau. An ce da ita fitina saboda jarrabawa ce mai girman gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da in an binne mutum a masa addu'a taki, saboda hadarin tambayar da za a yi masa. Yana cewa ku yi addu'a, istaghfiru li akhikum, ku nema masa gafarar Allah, wa salu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa masa Allah ya tabbatar da shi, domin yanzu yanzu za a tambaye shi. Yana daga cikin abin da ma'abuta bid'a suka karyata tambayar kabari, wanda da wahala Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah bai roki Allah madaukake ya tsare shi ba daga azabar kabari da azabar jahannama. Kuma azabar kabari ai nassosin Alkur'ani sun zo da ita gwargwaron yadda magabata suka fassara. Kama wanda ya ce ba zai bi manzon Allah ba ma ina ruwansa da fassarar wani magabaci, sai dai fassarar wanda ya zaba kawai. Ya bar fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bar fassarar sahabbai, ya bar da tabi'ai, duk manyan manyan malaman musulunci ya bari. Ya zo ɗauke wani gaso rogo wanda ko larabcin kirki bai iya ba shi, amma da nasa zai yana ganin cewa wancan aikin banza ne. Allah ya tsare mu da bata.
Haka je zaka ji suna zagin mutanen kirki, suna zagin malamai, su zagi Bukhari, su zagi Muslim, su zagi Maliku. Wani cewa yake Imam Malik ce masa yake Makel, wallahi Makel haka yake fara. Wani batacce wanda da yana da can an ci yana daga cikin farko farko wanda suka yi izala, amma kawai saboda an ba su suspension aka hana shi hawa mimbari saboda yawan katobara da yake tun a wancan lokacin. Duk inda ya je gari ta kafarta mutane, matsaloli yake kawo ƙungiyar izala a lokacin. To kuma ka san abun mamaki, ka san abun hayaniya, tuntuni fa haka ne ba, haka dan adam yake, yana son kayan hayaniya. Ba wa'azin da ake so irin nasa, saboda hauragiya da hayaniya. In yazo duk malaman garin da sarakunan garin duk ya kafurta su kafin a fara komai. To mutane suna son hauragiya da hau ta ihu. To shi wannan abin sai ruɗu, kuma wannan abin ba harka ce ta ilimi ba, ba harka ce ta ilimi ba, harka ce ta iya hayaniya da hauragiya. In ka iya hayaniya shikenan. Mutane suna son zagi. Duk majalisin da aka iya zagi to za ka ga ana taruwa. Haka ɗan adam yake, yana so a zagi wani, amma ba shi ba so a zage shi. Dan shi in aka zage shi sau ɗaya ba zai koma ba. Amma kullum in dai wanda za a zaga ba shi bane, ba babansa bane, to ba matsala, gobe ma zai zo zage wani ya ce Allahu akbar. Allah ya sauka. To da aka zakatar da shi a wa'azi shi kanan kawai ya bari, ya zo yana cewa shi hadisan nan fa yanzu ba kowa yake, ba kowanne yake da shi ba. Ƙarshe koma ya ce shi hadisin Bukhari da Muslim kawai yanzu. Ƙarshe da ya ce ka duk hadisan ma shi kawai bai da su ba. Sai kuma na zagin Bukhari da Muslim, Imam Malik ya ce masa Makel. Allah ya sauka. Allah ka shirye da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi.